Suke yabawa.
Kamar nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so, mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan.
To jama'a masu kallon ma daidai lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na siyasar mu a yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin siyasar mu a yau shiri ne wanda ke zuwa muku da al'amura abin da suka shafi siyasa tare da wasu muhimman batutuwa da suka ja hankalin 'yan Najeriya ko kuma da suka yi fice kuma suka yi tashe, inda kuma shirin ha'ila yau yakan ba 'yan siyasa dama domin sayan fili a cikin wannan shiri su bayyana ra'ayoyinsu ko kuma manufofinsu ko kuma tallata wato 'yan takararsu ko kuma tallata hajojinsu. Yau ma kamar kullum, kamar da kuka sani, sunana Abdulfatah Hassan ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda na saba gabatarwa, inda a yau ma kamar kullum kamar da muka saba muna tare da Malam Muhammad Ibrahim Gamawa, Shugaban kamfanin na jaridar ta Dillaliya, masani akan harkokin tsaro da tattalin arziki, mai shari'a akan al'amuran da kullum da kuma fashin baki. Inda a yau za mu yi dubi ne dangane da wasu muhimman batutuwa da suka shafi wato siyasar shekara ta 2023, inda a jiya Talata ne wato jam'iyyar ta APC ta wato ta yi gangaminta, wato ta je ta kaddamar da yaƙin neman zaɓenta na ɗan takaranta wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, inda mun ga ababe kusan muhimmai batutuwa da za mu yi tattaunawa a cikinsu, musamman ma rashin halartar shi mataimakin shugaban kasa Farfesa Yemi Osinbajo, tare da waɗanda ake ta korafi dangane da masu harkar na shafukan yanar gizo, wato musamman na shafukan sada zumunta, musamman na arewacin Najeriya da suke ta korafi-korafi, wanda ake ganin cewar an samu ƙarancin wato a wannan taro din a shafukan sada zumunta, musamman a shafukan arewacin Najeriya. Sannan kuma da jawabin shi dan takarar Asiwaju Bola Ahmed Tinubu dangane da abubuwan da ya bayyana, ciki kuwa har da dan gugan zana waɗanda ya yi, yake cewa ya za a yi a bawa wato makaho, wato idan ni zan iya fassara shi, zan iya sanya shi da cewar shi ba haka ya saka shi ba, amma ni zan iya fassara shi akan cewar ya za a bawa wato mota ma makaho ya ja, wato waɗanda ma iya cewa waɗanda ba su san hanya ba ta ya za su iya yin jagorancin mutanen da suke buƙatar wato sanin hanya ɗin. To kuma dai menene duk a cikin waɗannan abubuwa ɗin za mu tattauna a cikin siyasar tamu ta yau, wanda za mu duba wasu muhimman batutuwa, kasancewar yau Laraba, shirin idan muka yi shi Laraba yau kuma ba mu sake yinsa sai ranar wato Litinin idan mai kowa mai komai ya kai mu. To da haka za mu tattaro wasu ababe muhimmai na siyasa ɗin da suka faru, musamman ma shi a wannan mako ɗin, tare da wani tuntuɓen harshe da aka ji shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yayi, wanda yake cewa maimakon ya yabi jam'iyyar tasa bayan ya ce wato "God bless Nigeria", wato Allah yi wa Nigeria albarka, ya maimaita haka, sai ya zo yake cewa wato kuma Allah ya yi wa jam'iyyar nan ta PD, sai ya ce a APC, sai ya manta. To wannan abun ya zama abun kusan wasa, ya zama abun wato zoliya a shafukan sada zumunta, duka abubuwan da suke ta yawo kenan, da kuma jawabin Malam Nasir Rufai da dai makamantansu. Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, waye Asiwaju Bola Ahmed Tinubu? Menene manufofinsa? Menene kudurorinsa? Me kuma yake son gabatarwa? Me yake son aiwatarwa? Menene shirinsa akan 'yan Najeriya? Shin wani hoɓɓasawa, wani abubuwa zai kawo na more rayuwa? Wasu abubuwa zai taka muhimmiyar rawa musamman da ake cikin harka na matsalar tsaro? Wani irin gudumawa ake tsammanin zai iya bayarwa? Wasu abubuwa ne ake jiyowa daga bakinsa wanda kullum yake ƙara maimaita su? Idan aka kwatanta shi da sauran jam'iyyun, ma iya cewa idan a TV aka haɗa su, ko a rediyo, ko a jaridu, ko a majallu, shin ma iya cewa kowanne yaya manufarsa take da irin ababen da yake ganin zai kawo? To waɗannan ababen muhimmai su ne za mu tattauna cikin shirin namu na yau. Amma kafin shirin ya ci gaba, bari mu je hutun rabin lokaci, alabashi don muka dawo shirin sai da muka sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gamu nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gamu nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu Suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa.
Allah masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Muna ba ku haƙuri saboda dan tsekun da aka samu, wannan kuma ya biyo bayan wani tangarɗar na'ura da muka samu, tare da fatan za a gafarce mu. A cikin shirin kafin mu je hutun rabin lokaci na bayyana muku cewar muna tare da Malam Muhammad Ibrahim Gamawa, shugaban kamfanin ta Dillaliya, mai sharhi kuma akan al'amuran yau da kullum da fashin baki, masani akan harkokin tsaro da tattalin arziki. Aka ramaka Allah, barka da zuwa cikin shirin.
To masha Allah, Malam Abdul Fatah, masu sauraro barkanku da rana.
To alhamdulillahi, a gefe guda kuma muna tare da Shamsuddin Sani Hussein wanda yake mamba ne a kwamitin yaƙin neman zaɓen shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, amma zuwa yanzu saboda wato cunkoso na ababen hawa har yanzu bai samu shigowa ba. Da zaran ya shigo insha Allah rabbi za ku ga mu tare da shi. To haka nan kallawo, bari mu fara da wato babban taro na jam'iyyar APC da aka yi jiya a Jos a can jihar Plateau, wanda ya samu wato a halarar mutane da yawan gaske, wanda haɗa lamba ɗaya shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da kuma gwamnoni na jam'iyyar APC, 'yan majalisu da wato a sanatoci duk sun samu halartar wannan wuri. A mu fara duba ya ka kalli taron, wani kuma irin nasara taron ya samu.
Idan Malam Abdul Fatah, mun ce strategy ne, a wani wada dabarar yaƙi ne.
Na'am.
Na farko musulmi ne da musulmi suka tsaya takarar zaɓe. Abin da ta turanci ake cewa Muslim Muslim ticket, wato Ahmad Tinubu da Shatima.
Na'am.
To kuma ina ake ganin za a samu tangarɗa a arewacin Najeriya? Shine Plateau. Nan ne wajen da ake ga kaman center na kan.
Na'am.
Nan ne kuma kiristoci suke da ba ma wai suna da yawa ko ba mu ce sun fi kiristocin Benue yawa ba. Musulmai sun fi yawa a Plateau fiye da yadda suke a Benue.
Na'am.
To sai dai kuma an samu waɗansu abubuwa masu dama cewa a nan ne faɗa na musulunci tsakanin musulmi da kirista ya tashi ya motsa haka. To kuma har aka shawo kan shi gwamna Lalong ɗin ya zama shine shugaban yaƙin neman zaɓe na ita wannan jam'iyyar da ta tsaye da musulmi da musulmi. Ka kenan aka faro hanyar da za a kashe wannan wuta ɗin. Daga baya kuma aka sake zaɓen ita jihar Plateau ta zama nan ne inda za a fara gangamin neman zaɓe. Kaga kenan in kai takamanka kiristanci ba ka san abin da ake cewa Muslim Muslim ticket, to gashi an fara tarban Buhari, an fara tarban shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a can. Kuma an yi gangami, jama'a sun taru. Dama can ba a taɓa sanin wani kamfen a duniya wanda ke kawai 'yan ƙasar ne ko kuma 'yan yankin ba ne ko kuma 'yan garin ba ne kawai suke zuwa ba. A'a, akan yi kamfen ne cewa har 'yan makwabtan garin na wannan jam'iyyar su taho. Wannan ba wani abu mamaki ba ne, sannan kuma ba wani abu ba ne wanda ba a san shi a tarihin siyasa ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, zaɓen Plateau ɗin da aka yi kamar yadda gaya maka, wata dabara ce ta yaƙi, ta yaƙar waɗanda suke so su yi amfani da cewa yau ga musulmi da musulmi sun tsaya takara, sa'an nan kuma a abin nan wato waɗanda suna so su yi amfani da wannan, su yi amfani da kiristoci kamar na arewa su ce musu an zalunce su da sauransu.
Na'am.
To ana nuna musu to gashi a Plateau ɗin ma an karɓi wannan magana kwai da kwarkwata.
Na'am.
To wannan shine abin da ya faru, kuma wannan shine hikima da basira na ita wannan jam'iyya da ta zaɓi jam'iyyar ai da ta zaɓi jihar Plateau. A maganganu da yawa sun taso a wannan lokacin, kuma wanda aka tabbatar cewa za su taso. Dama duk inda aka je, shi ɗan siyasar da ba shi ya je ba, wanda ba jam'iyyarsa ba ce ta je ba, zai ga an ja masa wata matsala. To saboda haka dole shi ya haifar da wata, ko tana nan ko ba ta nan, ya haifar da ita domin ta shiga, a ƙirƙiro ta domin ta shiga idanun jama'a.
Na'am. Sai ya ƙirƙire ta.
Lokacin da Atiku Abubakar Wazirin Adamawa ya je Borno, ma'ana mahaifar Shatima, mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasar jam'iyyar APC, kaga dole sai da aka ƙirƙiro wani abu aka ce an jefe shi, an yi kaza, an yi kaza.
Aka jingina da.
Idan aka jingina, domin inda an bar abin za a ce to lallai Atiku ya karɓo ko da a mahaifar Shatima. To haka a Jos ɗin ma sai da aka ƙirƙiro waɗansu abubuwa waɗanda yake ba za ka rasa su ba, musamman ma yanzu da ake da abin da ake cewa social media.
Na'am. Na'am.
Ba wanda yake jin tsoron a gurfanar da shi a gaban kotu a tambaye shi ina ya samo asalin labarinsa. Kawai gidaje ne waɗanda aka yi wa lasisi, su ne suke wannan taka tsantsan don kada a ci taron ta hanyar wato irin wannan ofisoshi masu lura da yadda Yanda kafofin yada labarai irin naku suke yada labaransu. Su babu wanda zai tuhume su da me yasa suka yada wannan magana. Amma dai abin da suka yi wani dabara ne suka yi na ɗaukan guduma su buga kwakwalwan jam'iyyar PDP da ma waɗansu jam'iyyu. Sannan kuma an ji ya kama sunan Atiku ƙarara, ya kira shi a matsayin mutumin da bai san yadda zai tuka ko da an bashi direba ne wanda amma bai san yadda zai tuka mota ko da sabuwa ba ce wanda ba ta da matsala.
Na'am. Na'am.
Ma'ana shi a hangensa tun da jam'iyyar suke mulkin ƙasar, kuma Janar Buhari na nan ya zuba masa namujiya yana jin abin da ke faɗa, to ba zai ce ƙasar ba ta lafiya ba, sai ya kira ƙasan da mota sabuwa garau wanda ba ta da matsala, wanda bayan sabuwa ce an sa mata baƙin mai an yi mata sabis. To sai zargi direba ɗin ya ce to ko da direba ne ya zo makaho ne ba zai iya kai ta ko ina ba, kaga babu fasinja da zai je shiga motar da makaho zai ja.
Ƙwarai.
Sa'an nan shi ma mai motar in dai direba ne wanda aiki aka ba shi ya biya shi, to kaga ba wanda zai ya damƙa masa abin. A ni wannan wajen da ya yi wa Atiku kulli a daidai a gadon baya, ya nuna masa cewa lalle bai cancanci ya zama shugaba ba. Kuma wannan dai dabara ne na kamfen inda dai aka samu ɗan targaɗe wani kuskuren harshe da ya yi a garin yau jam'iyyarsa addu'a, kuma ya kira wannan suna, ya kira ta da rabin suna, sannan ya kauce. Kaga ko addu'ar ne ma rabin addu'ar ne zai same shi.
Na'am, rabin addu'a ne zai samu.
Daga baya da ya yi ta'awuzi ya gane sai ya yi wa tasu jam'iyyar uku.
Na'am. Na'am.
Kaga in ma PDP a bakin ta samu rabin addu'a ce, to kaga sai ya ƙara uku domin saboda ya ninninka waɗannan abubuwa.
Eh.
Kuma wannan zai zama tuntuɓen harshe ne wanda babu wanda ya tsira da su. Shi ma Atikun wata rana yana iya abin nan, domin na tuna wani zaɓe da ya yi a wani hira da ya da gidan talabijin a gidan rediyo na ko Voice of America, me kake tsammani in ka dawo Najeriya? Ya ce billahi allazi la ilaha illallah, billahi allazi la ilaha illa wani abu da ya irin wannan, kamar da yanda shi ma dan jam'iyyar APC wanda yake mataimakin shugaban kasa ne Fatiha ta ba da shi a wajen campaign.
Na'am.
Kaga duk wa'annan abubuwa su kan faru. Wannan dai ba wani abu ba ne, ba wani damuwa ba ne.
Na'am, to amma a malamin gamawa, sau da dama zaka ji dan ita jam'iyyar APC tana wato wasu tarurruka, zaka ji tana yawan cewa za ta daura daga inda shi shugaban kasa Muhammadu Buhari ya tsaya, za ta iya daurawa, wanda wasu kuma sai suna ganin cewar kaman ya kamata a ce jam'iyyar dai ta kawo sababbin tsare-tsare ne. Ko kana ganin cewar ba a so a yi maganin ne saboda wato ana barin halas don kunya, saboda idan shi shugaban kasa Muhammadu Buhari kar a ce jam'iyyar ta gaza, ko kuma a ce shi din shugaban kasa Muhammadu Buhari ya gaza bai aikata wani abun a zo a gani ba?
A yanzu matsalolin suna da yawa. Jam'iyyar Muhammadu Buhari ba za ta so ko a wajen wanda zai tsaya ya karɓi shugabanci daga wajensa ba, domin saboda ba za ka zo cikin kasuwa ka daɓa cikin ka wuƙa kuma ka je za ka yi kirari ba. Kaga ɗaya. Na biyu dai tabbas ba yanda za a yi su ci gaba da abin da ba. Wal ba mu ce a'a ba, abubuwan da jam'iyyar Janar Muhammadu Buhari ta fara yi akwai wasu abubuwa masu kyau, kamar hanyoyin nan da hanyoyin dogo da kaza da kaza da kaza da sauransu. Duk waɗannan abubuwa ne masu kyau. Amma akwai abubuwan da ko shi Janar Buhari ya san matsi ne matalakawan Najeriya, wanda yake tabbas a ko da ɗansa ne ya karɓa akwai abubuwan da zai canza, balle wani mutum wanda ya fito daga wani yanki wanda ba nasa ba, kuma wanda ya fi shi zama ba demokaratiyya, wanda yake shi Tinubu bai taɓa sa kaki ba ko da na gandiroba ne, balle na soja. Ka kenan shi ba maganin cewa ka yi ba ne dole ka yi kafin ma ka doka ce mani ai abin da na saka ba mai kyau ba ne. La'alla zan ci gaba da hanyoyi da hanyoyin dogo da waɗansu abubuwa da aka fara waɗanda yake a ci gaba ne ko ba gane ba.
Na'am. Na'am.
Amma kuma waɗansu keta da aka yi makamancin dikiri number 2 da number 4 wanda aka yi zamanin soja, wanda aka kawo shi yanzu aka sa masa wata riga daban wanda ba za a gane ba, kamar mace cikin hijabi na niƙabi wanda kaga ba za ka ga fuskanta ba. To kenan wannan kan ba zan yi shi ba. Amma tunda shi wanda ya ɗin yana kallo na ya zuba min namiji yana kallon abu na zance, to dole dai in saya. Wannan wani abu ne wanda ma ba su ma dace da, kamar a ce maka mutum ne wanda ya soja har ya kai general misali, sai aka ce 'yan sanda sun abin yan fashi sun tsare shi, sun ce ya tuɓe rigarsa da wandonsa ya tafi daga shi sai kamfen. To kaga wannan sai a ce to ai so a soja kan bayan kurtu bai ma kamata ya zama komai ba. To haka kuma ba demokaratiyya wanda yake Ya sha wahalar mulkin soja kamar irin Bola Ahmed Tinubu, wanda ya wahala a zamanin gwamnatin Abacha, wanda yana ji yana gani ya gudu ya bar mahaifarsa ya tafi Ingila ya zauna. To wa'annan irin suke ta su amfani da jami'an tsaro su taka, su murje, su karya, su harbe, su yi menene ɗin nan, to tabbas ba za a yi shi a zamanin Bola Ahmed Tinubu ba, domin ko shakka babu raƙumi ba zai kashe kisinsa don ya sha ruwan kaza ba. Saboda haka wani abu dama ba a tsammanin sa, saboda kuma dole shi Bola Ahmed Tinubu a irin wannan yayi taka tsantsan.
Na'am. To a bari mu kalli shi Bola Ahmed Tinubu kansa da kuma yadda muka ji Malam Nasiru Rufai ya yi su maganganu, ya ce arewacin Najeriya an san su da mutunci, an san su da kara. Don haka idan na fahimci magana Nasiru Rufai, yana son a wato a rama kura aniyarta, na ganin cewar ya kamata a ce lokacin da aka yarjejena cewa mulki zai koma kudu, don haka su suna ganin cewar ya kamata a mara shi Bola Ahmed Tinubu baya domin ganin cewar an cika wannan alkawari din. Idan ka kalli Bola Ahmed Tinubu da yadda yake a yanzu, a yadda shekaru suka cin masa, da yadda kuma yake da zimma, yake son ya ga cewar ya mulki ƙasar nan, wani irin kudurori ne, wani irin manufofi ne kuke hangowa daga wajen Bola Ahmed Tinubu na son cika wannan buri nashi ne ga ya mulki ƙasar nan?
Ban taɓa yarda da Nasiru El-Rufa'i ba akan maganganunsa, amma wannan maganganu na yarda da su, ba wai don wani abu ba, wai shi Nasirin yana daga cikin wanda suka nemi su goya ma Janar Buhari baya domin a karya alkawarin da aka yi da Yarbawa. Dama abin da muka yi, wannan nasara da aka samu na kawo ɗaya daga cikin Yarbawa domin saboda a cika alkawarin da aka yi tare da su lokacin da suke goya ma ɗan arewa baya, to wannan an same shi ne ta hanyar waɗansu gwamnoni daban, ba Nasiru cikinsu. Da dan ta Nasiru ne da an karya alkawarin shi da yana so a lokacin a zaɓi Rotimi Amaechi, la'alla ko shi zai zama mataimakin gwamna. Amma yanzu ne da ya ga jirgin yana so ya tashi ya bacci, ya biya buga bodi ya ɗale. Da an biye wata su Janar Buhari ne da shugaban jam'iyyar APC, wato Abdullahi Adamu, da kuma su Nasiru El-Rufai, da arewa ta faɗi warwas ba nauyi. Me yasa? Ga tarihi, arewa tun zamanin Tafawa Balewa ta yi ƙawance da mutanen kudun kudu, wato 'yan Niger Delta kenan, sun goya mana baya 100%. Sannan a zamanin Shagari mun yi ƙawance da Inyamurai da kuma su abokanan tsafin abokanan mu 'yan Niger Delta. Amma da mulki ya koma hannunsu bisa tsautsayi, sai muka saba alkawari, muka nuna su ba 'yan uwanmu ba ne na ƙawance, muka je muka ɗauko ɗan uwanmu Buhari muka yaga ma a ɗansu, wato Jonathan, baya, muka ki goya masa baya. Ka kenan yanzu idan ka je ka samu 'yan Niger Delta, inda akwai wanda za su yi ƙawance da shi saɓanin mu, saɓanin arewacin Najeriya, domin su ci zaɓe ko kuma su wani abu da su yi. Kaga kenan a nan mun karya alƙawura biyu, an karya ma Inyamurai 'yan Niger Delta Inyamurai alƙawari a daidai lokacin da Shagari zai gama mulkin sa a miƙa wa Ekwueme mataimakin shugabansa, kuma wanda yake wakiltar kabilar Inyamurai da ta goya mana baya. To a daidai duk da fa ka tuna, duk da fa Azikiwe wanda yake gunkin su ne, ma'ana kamar yadda Sardauna yake gunkin 'yan arewa, ko kuma Aulo yake gunkin 'yan arewa, ko kuma yake jarumin su, mu amfani da wannan kalma jarumin su, amma suka watsar da shi, suka zaɓi Shagari, suka yi alaƙa, suka ba mataimakin shugaban ƙasa, suka ba arewa mataimakin shugaban ƙasa domin ya mara arewa ta samu goyon baya ta ci zaɓe. Alhali ga ɗan uwansu Nnamdi Azikiwe, suka ƙi su goya masa baya domin ya samu wannan abin. Kaga kenan wannan ka bar naka ka goya wani baya. Amma a lokacin da kuma ta tashi kura ta rama kura aniyanta, su kuma 'yan arewan suka nuna su butulu ne. Me yasa na ce maka butulu ne? A zamanin Shagari sai aka yi ku, sojoji 'yan arewa sai suka yi ku suka gusar da Shagari. Kaga da suka gusar da Shagari, sai magana ta koma sabuwa. Ka kenan wannan batun Inyamurai samu shugabancin ƙasa abin ya gagara. Sa'an nan kuma a karo na biyu din, maimakon su goya ma Inyamuran ba, su goya Ekwueme ɗin, da aka dawo mulki da Abdulsalam ya zo zai mika mulkin farar hula, suka koma a lambur suka miƙa wa Obasanjo. Suka je wajen wa'inda ba su taɓa yin ƙawance tare da su ba, su ne Obasanjo. Suka bar Inyamurai suna buɗe idanu kawai. Inyamurai da suka ba mafita shine suka zo su ma suka goya ba su, tunda ba da yadda za su yi sun rabu da arewacin Najeriya, don in sun rabu da arewacin Najeriya ba san inda za su je su yi ƙawance ba. To sai aka zo a karo na biyu, 'Yar'Adua ya ɗauki Jonathan.
Suka zo la'alla suna so su dawo da wannan ƙawancen da suka saba tun zamanin Sardauna. To shine da suka zo suka yi shi, kuma Allah ya ɗauki Yar'Adua, sai aka dawo ana ƙoƙarin ma kar a yi ma yadda dokokin ƙasa suka ce. Da a bisa dole dokokin ƙasa suka yi aikin su, Jonathan ya hau. To ya yi shekara 4, a dawowa na shekara 4 da wani nasu ya fito, suka ce to fa za su koma wajensa. Kaga kenan sun saba alkawari sau biyu, sun saba Inyamurai alkawari sau biyu, sun saba South South alkawari a mu ɗauka sau ɗaya. To aka rasa ina za a je, sai Buhari ya koma wajen Yarbawa, ya sake nemo ma yan, ya sake jajibo wa 'yan arewa wani alkawari. Yarbawa ba mu taɓa yin wannan da su ba. Mun so mu yi irin wannan da su a zamanin Bashorun Abiola, inda ya ɗauko Baba Gana Kingibe, ɗan uwansa kamar bai rabe ko na arewa na Sahara, ya zo aka yi. To sai ba mu taɓa yin wannan, sai kuma abin bai ga hasken rana ba, balle mun ga yadda za a yi. To yanzu shine Buhari ya je a matsayin ɗan yaƙin sunkuru, wanda ke dama can su suna cewa ba su son fidal North, suna ganin mu a matsayin ce ma ba yi su kuma masu ra'ayin ci gaba ne. Amma shi Buhari ana ganin sa kama mai ra'ayin ci gaba ne wanda ba safe yake son yadda 'yan arewa ke gudanar da mulkin su ba, kamar shi dan tawaye ne a cikin mu. Ka iya cewa yakan sa hulan Malam Aminu Kano, ko kuma yana da ra'ayin Aminu Kano, amma kuma yana da tsari irin na dama. Su biyu ne a cikin sojoji, ko su biyu ne musamman, da shi da Janar Yar'Adua mai rasuwa, Shehu Yar'Adua. Sun ɗauki Awolowo a matsayin wani mutum wanda yake jarumin su da sauransu, amma kuma sun ɗauki Malam Aminu Kano a matsayin mutumin da za su yi aƙidarsa da sauransu. To da ya je shi bayan arewa sun rasa abokanai manya guda biyu, da Inyamurai da 'yan Niger Delta, sai shi kuma ya je ya lalubo mana a ƙawance da Yarbawa wanda ba mu taɓa yi da su ba. Sai kuma wannan ƙawancen sai ya ci nasara. Kaga da ƙawancen ya ci nasara, to da aka dawo kura ta rama kura a niyyarta. To shi Buharin da kansa sai ne ya saba alkawari.
Subhana.
Sai ya nuna wani mutum ɗan arewa wanda yake kamar shugaban majalisar dattawa.
Na'am, Ahmad Lawan.
Ahmad Lawan ya nuna daga dukkan alamu duk wanda ya sani, ko mutumin da bai wadatu da ilimin zamani ba, da ilimin siyasa ba, ya san shi yake so, kuma ya san bai san Bola Ahmad Tinubu. To amma da wa'in daga cikin arewawa, musamman gwamnonin nan namu waɗanda yake suka samu hangen nesa daga wajen dattawa, in ma akwai su yanzu na arewa, suka ce to ya kamata fakar duk mu zagaya yankunan ƙasar nan mu nuna mu ba dattawa ba ne. To daga nan suka goya ba Bola Ahmed Tinubu, duk da dai an yi cuɗe ne cuɗe ka ne, don Bola Ahmed Tinubu kana iya kiransa yaro da gari, abokin tafiyar manya. Aka zo aka samu wannan al'amari, aka yi nasara. To yanzu in ka dubi Janar Buhari, ko da ajiya din ma da aka yi kamfen, ai za a ga Janar Muhammad Buhari ba bayan ya ba shi tuta bai ce komi ba.
To dama akwai tambaya makamancin haka, ko me dalili?
Dalili ɗaya ko biyu ko uku. Na farko dai Janar Buhari ya tsufa kuma bai da cikakken lafiya, ya kuma daɗe a zaune. La'alla wani abu da ta shafi buƙata irin ta ɗan adam shi ke damunsa. Daga yin wannan ya ce musu a tafi. Wannan kenan, mu ɗauko ta wannan fanni. Ta ɗaya fannin kuma shi ba a san Buhari yana yin wani aiki domin wani ya samu biyan buƙata ba, shi dai kansa kawai. Bayan ya yi shi dai a zo a masa, amma bai wani. Baka taɓa ganin sa a wajen kamfen na wani mutum yana ce a zaɓe shi ba tun da yake a duniya. Na farko sai dai ya zurɗo mutum daga kan kujera kamar yadda ya zurɗo Shagari, shi kuma ya hau. Daga baya kuma tun da ake kamfen ɗin nan ba ka ce ya nuna wani mutum ya ce in ba ni ba a zaɓi wani ba, shi kansa kawai. To har yau dai da jiya ɗin ya yi mana hana rantsuwa mu masu fashin baki akan al'amuran siyasa. Da mun ce hana rantsuwa kawai a Jos ya ɗaga hannun Bola Ahmed Tinubu ya ce a zaɓe shi. Kaga tun a wajen primaries bai ce a abin nan a dole ne kowa san a wannan fagen bai nuna a zaɓi Tinubu ba, bai kuma nuna ɗaya ba, ya ce shi bai da ɗan takara. Ya dace, amma da aka nuna ɗan takara a jam'iyyarsa to ya kamata ya ce shi ne, ko ba gane ba. To wannan in ya wuce buƙata irin ta ɗan adam wanda yake shi gashi dattijo, gashi mu ce ga tsufa, ga rashin lafiya, ya daɗe yana zaune, yana da wata buƙata, kai ku tashi ma mu tafi kawai, ba zan iya magana ba. To in ya wuce wannan to sai ya zamanto kuma a yi masa alƙalanci da halinsa na rashin nema ma wani. In dai ba shi ba to shi kenan kawai ba wanda ya dace. To wannan shine abin da aka gani a ajiya ɗin nan.
Na'am, to ina ganin kafin shirin ya ci gaba bari mu je hutun rabin lokaci, alabashi don muka dawo shirin sai ya daura.
Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farko shirin, wato siyasar 2023 hasashen masana da yadda ake kallon, musamman da muka kwararo bayanai dangane da wato taron da jam'iyyar ta APC da suka yi na wato kaddamar da ɗan takara Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a jiya, inda aka samu wato a halartar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari tare da 'yan majalisun datta da majalisun dattijai, duk dai da sauran gwamnoni da sauran al'umma, wanda kuma da haka mu dan je hutun rabin lokaci alabashi dan wato wanda muke dako Shamsuddin wato Sani Hussein ya samu shigowa, za mu ɗaura shirin tare da shi, in bai zo kuma za mu ci gaba kamar yadda aka saba. A yanzu kafin shirin ya ci gaba, a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kamar nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sakitin ku Garba Mustapha ni ne na waƙe tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV.
Na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'ummar mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kamar nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best, Fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kamar nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan Na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'ummar mu suke yabawa.
Kaftan.
Abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya.
Haka zalika da shirye-shirye na
To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Muna ba ku haƙuri wato na rashin dawowar mu akan lokaci kamar yadda aka saba, wannan kuma ya samu wani tsaiko ne, wani dalili da ya sha ƙarfe mu, ta da fatan za ku karɓi wannan uzuri namu. Inda a yanzu a cikin shirin a wato a kusan wanda muke da kuma ya samu shigowa, wato kuma Shamsuddin Sani Husaini, wanda yake mamba ne a kwamitin yaƙin neman zaɓen wato dan takarar jam'iyyar wato a APC Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. To Malam Muhammad Ibrahim Gama, barka da shigowa. To ko kuma barka da dawowa. To a kuma da Shamsu, barkanka da shigowa. To alhamdulillahi. To a ina ganin kafin mu je mu ga Malam Ibrahim Gamawa, kasancewar mun akwai wani shimfiɗa da muka yi kuma a wato ka zo ka tsinkaye shirin namu, bari mu duba mu ga wato nasarorin kusan kafin ka zo mun bayyana, mun taɓo ɓangaren nasarorin da ita jam'iyyar APC wato a taron da ta yi, nasarorin da aka samu dangane da shi wannan taro din da wasu ababe da suka yi ta biyo baya. An yi wato sara daidai kan gaban da kana cikin kwamitin yaƙin neman zaɓe ɗin nan, wanda kuma ɓangaren wato a musamman masu wato labarai, inda kuma yanzu baya ga shi wannan taro da kuka yi an samu ƙorafe-ƙorafe da yawa, musamman ma masu tallata ita wannan jam'iyya din a shafukan sada zumunta, wanda suke ganin an fi fifita wato 'yan uwansu na kudanci a kansu. Shi yasa ma za a ga jiya akwai ƙarancin wato a faɗaɗa shi wannan taro na jam'iyyar APC a shafukan sada zumunta, musamman ma a arewacin Najeriya. Me za ka iya cewa dangane da a matsayinka na mamba a wannan kwamitin yaƙin neman zaɓe?
To, abin da zan iya cewa a kai shine jiya aka buɗe wajen kamfen na shi His Excellency Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Jiya aka fara.
Na'am.
So mutane wato ya kamata su lura cewa irin wannan al'amari dama tun da ya faru, shi dai Bola Ahmed Tinubu mutum ne wanda mutane musamman mu a arewa, a zaɓe da za a yi na wannan na 2023, arewa ita ce kamar zakaran gwajin dafi. A nan ne za a yi zaɓe, za a yi kare jini biri jini.
Na'am.
Tun da farawa aka yi yanzu maganar da ake cewa an watsar da su kafafen yada labarai musamman namu na arewa, gaskiya wannan ba haka ba ne ba.
Na'am.
Wannan labarin gindin teburin mai shayi ne.
To.
So ina tabbatar ma wannan labarin kanzon kurege ne.
Ba gaskiya Na'am.
ba ne ba. Kuma babu wannan magana a ciki.
Na'am.
Don ko su 'yan kuɗin su ma sun yi wannan korafin.
Na'am, su ma.
Ba, yes, su kansu su ma akwai wannan korafin.
Na'am.
Kuma ba wani abu ba ne ba, ka san in dambu ya yawa baya jin mai.
baya jin
Kuma yanzu yadda aka fara wannan, we just started, yanzu aka fara. So ina ga mutane ya kamata su lura cewa duk wanda yake neman ci gaba, musamman a irin wannan tafiya, ba ta yadda za a yi ya rena a kafofin yada labarai daga kowane ɓangare, saboda su suke play role wajen game da faɗakar da jama'a, su suke tallata shi wannan ainihin wannan shi ɗan takara ɗin.
Na'am. Na'am.
So wannan magana gaskiya ba haka ba ne ba.
Ba za a yi sakaci da su ba.
Ba za a yi ba ta yadda za a yi ma tafiya ma babu a wannan kafafen yada labarai daga kowane ɓangare.
Na'am, to Na'am.
kuma babu wani son kai a ciki.
To wannan haka yake. A kafin mu koma ga Mal Ibrahim Gamawa, idan ka dubi mambobin wannan kwamiti din tun daga shi kan wato a wato jagoran wato shi wato a shugaban tafiya din, a gwamnan jihar Plateau, sannan kuma ka zo ka ga sauran gwamnoni da suke cikin wannan kwamitoci daban-daban har zuwa na ƙasa, idan ka kalli wannan kwamiti din, tilin waɗannan mutane din da ƙarfin abin da yadda aka haɗu, ya kake kallo yadda za a iya kawo jam'iyyar APC wato nasara a zaɓen shekara 2023?
Eh, ƙwarai kuwa, ai wato in ka duba banda masu kansu din, In ka duba achievement ɗin wannan gwamnati, musamman shi wannan ƙarƙashin jagorancin mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ya yi abubuwa da wanda tun da aka kafa ƙasar nan ba na ji akwai gwamnatin da ta yi aiki tukuru musamman akan hanyoyin inganta rayuwar ɗan adam.
Kamar me da me kenan?
Kamar misali, kaga muna fama da ƙarancin tituna. Muhammadu Buhari, in ka duba a bajet ɗin shi tun da ya zo, ya ba da ya mai da hankali a game da wannan tituna da harkar, of course, harkar security, duk da akwai challenges wanda wannan ba za mu iya cewa babu dan nakasu a cikin tafiyar ba.
Amma da akwai nasara.
Yawa, amma an samu nasara ƙwarai da gaske. An ka duba ɓangaren lafiya, Buhari, shugaban kasa Muhammadu Buhari ya yi ƙoƙari wajen wannan. In ka duba ɓangaren yaƙi da cin hanci da rashawa, shi ma ya yi ƙoƙari shi iyakar gwargwado. To shi kamar shi wannan Ahmed Bola, mai girma ɗan takarar shugaban ƙasarmu, His Excellency Ahmed Bola Asiwaju Ahmad Bola Tinubu, in ka duba tarihin yadda ya yi mulki a state ɗin shi, that is Lagos State, yadda ya same ta da kuma yadda ya bata, kowa ya san cewa mutum ne wanda zai iya replicating ɗin abubuwan da ya yi, zai iya linka abin da shi kanshi wannan Muhammadu Buhari abin da ya yi abin ga zai dora duk wasu nasarori da Muhammadu Buhari ya yi, zai dora a kai. Kuma a ƙarƙashin jagorancin shi mun tabbatar da in Allah da ƙasar nan ba za ta rushe ba.
Na'am. To, na ba ga wannan, barin koma wajen Malam Muhammad Ibrahim Gamawa, kasancewar a ɗan ƙarshen jawabin shi Shamsu ya taɓa ɓangaren abin da fi shi Bola Ahmed Tinubu da yadda ya kwatanta shi irin ayyukan da ya yi a jihar Lagos a lokacin da yake gwamna, wanda yake ganin cewa yana da yaƙini, yana da ƙarfin gwiwan cewa idan har Allah ya bashi mulki a shekarar 2023 zai daura daga inda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tsaya, sannan kuma da ƙara lillinkawa da dai makamantansu. Idan muka kalli Bola Tinubu, kafin mu tafi hutu rabin lokaci, na jefa maka wannan tambaya din saboda ƙarancin lokaci muka je hutu rabin lokaci. Idan ka kalle shi da yanda yake da zimma, da yanda shekaru suka cin masa, da yanda yake so, yake da buri a rayuwarsa na cewar ya kawo wasu canje-canje a Najeriya, da yanda ya jima ana faɗi tashi a cikin jam'iyyar nan da wasu makamantansu, idan ka kalli Bola Tinubu, me kake hango wa 'yan Najeriya idan har ya zama shugaban ƙasa?
Na farko, ana maganan shekaru. Wani abu da yake sananne shine a dokokin Najeriya ba inda aka kayyade shekarun da mutum, an kayyade wanda sai ka kai su zaka nemi ofis, kamar gwamna, mataimakinsa, dan majalisa da jiha da abin, amma ba kayyade iyakacin shekaru ba, domin su wa'ancan shekaru na sama sai dai in sun kai mutum bai san abin da yake ba, in mutum ya shiga abin da ake cewa azzalil umur, wanda kuma shi Bola Ahmed Tinubu bai shige su ba. Sa'annan kuma zai tashi iya ayyukan da zai yi, wanda kuma an gani jiya ya tsaya har ma yana tiƙa rawa a cikin jama'a. Ban cika son mafi yawa ana nuna cewa zai zo ya ci gaba da ayyukan Janar Buhari kai tsaye ba, domin Janar Buhari kaman an haɗa abubuwa ne iri-iri. Ayyukan Janar Muhammadu Buhari akwai kamar hanjin jimina ne, akwai na ci, akwai na zubarwa, akwai kuma wanda za a watsar gaba ɗaya. Kamar yadda nake faɗa dama, Bola Ahmed Tinubu ubansu daban da Buhari, uwa kuma kowa da tasa. Duba da inda shi Buhari ya fito da inda kuma Bola Ahmed Tinubu ya fito. Buhari ya yi mulki da farko, an ga irin mulkinsa, saboda haka waɗanda suka zaɓe shi a yau in ya musu wani abu mummuna su yi kuka da kansu, inda ya manya ne wanda ba yara ba. Shi kuma Bola Ahmed Tinubu ya zartar da Lagos a matsayin wata irin jiha, sannan kuma ya daidaita ta, ya fuskantar da ita ga wata alƙibla, ya kuma ɗauki gwamnan da yake ga a cikin yaransa zai yi aikin da yake buƙata, kuma ya yi, wato shine Fashola.
Aka mai da jihar Lagos ta zama kamar wani samfuri wanda dukkan waɗannan jihohi ya kamata su gani. Tunda shugaban ƙasa ba shi ba ne za a gani a Kano a lokaci guda kuma a gan shi a Lagos ko a gan shi a Calabar ko a Port Harcourt ba. To kenan shugaban ƙasa zai zauna ne ya ayyana waɗanda za su masa aiki, waɗanda ya dube su ya san su, ya san kuma ƙarfin su, ya san izzan su, ya san ƙoƙarin su, ya san ƙwazon su. To kaga kenan dole in Bola Ahmed Tinubu ya zo, ka manta da maganar tsufa, ka manta da maganar wani abu, tun da dai rashin lafiya in ma na da ita bata kai a ce ta kassara shi da ba zai iya gusa ba. Da zarar ya kai wannan ko yana shugabancin kasa za a tsige shi ko kuma a canza wani. To tun da wannan bata samu, dole zai dubi waɗanda suka san abu ne, su ne zai ayyana da su. Ka dubi shugaban Amerika wanda da kira yake tafiya. Yanzu in ka ce ya yi tafiya kamar na kilomita 3, dole sai ya yi zaman asibiti kuma na sati 2 ko wani abu da sauransu. So ƙwazansa shine akan abin da ya nuna ma 'yan Najeriya lokacin da yake jihar Lagos. Iya hikiman tafiyan da mulkinsa kuma shine yanda ya zo ya kama mutane daban-daban. A jiharsa ne kawai aka san ya je ya ɗauko mutumin da ba ɗan jihar ba ya ba shi mukami a jihar da yake mulki a wancan lokacin. Ya yi su iri-iri. Ko shi minista ma na information wannan, kaga ai ga jihar da ya fito, ɗan arewa ne, kuma ya ɗauke shi ya je ya ba chief of staff kamar shugaban ma'aikatan fatar gwamnati. To zaƙewansa da iyawansa da yadda ya gwada mutane cewa a ce yana iya tadda ƙungurmin daji na Sahara kuma ya mai da shi waje kamar wajen da teku yake, ga itatuwa da tsire-tsire. To wannan shi yasa kamar wato 'yan Najeriya suke nuna cewa zai iya musu abin da suke nema musu. Wannan shine dalilin da za a ga mutum daga kololo, daga ƙarshen ƙasan nan, kamar daga Jigawa ko daga Sokoto, yana hankoro ya ce zai zo ya zaɓe shi domin abin da aikata. Idan ka zama gwamna, ka kai lokacin da kake da wuƙa da nama, in ka ga zaba wanda za ka zarga, tunda kai aka ba ƙarfin da za ka ɗauko mutum ka ce ya zo ya aiki kuma ka kore shi. Wannan ya yi saɓani da irin aikin da Wazirin Adamawa Atiku ya riƙe. Shi ya riƙe mataimakin shugaban ƙasa ne, wanda a lokacin ma shi Obasanjo ya ce shi mataimakin shugaban ƙasa kamar safiya taya ce, wanda ma dama ta yi fudin suna aiki, shi ba abin da zai, kawai yana zaune ne ana neman sa kamar yadda ake neman mai kashe gobara. Idan gobara ta tashi zai zo ya kashe. So abin da muke ƙoƙari mu ce a nan shine, a lallai mutane da yawa suna tsammanin ba za a nuna musu kabilanci ko wariya ko kuma a ɗauko wanda bai san aiki ba don yana Bayarabe, tunda Bola na Bayarabe, a miƙa wa Bayarabe aikin da Bahaushe ne zai iya yi ko aikin da Inyamur zai iya yi ba. Wayannan abubuwa su suka nuna kaman wanda zai je shi ake aiki. Shi yasa yanzu 'yan Najeriya suka mai da hankali suna ta ƙoƙarin a miƙa a wato zangon da ƙuri'arsu za ta tsaya zuwa gare shi.
Na'am, to wannan haka yake. A Shamsu, idan na jiyo gare ka, kana tare da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, ka jima kana bibiyan al'amuransa, ka jima da sanin waye Bola Tinubu. Idan ka kwatanta shi da kuma yadda yake ake ta ƙoƙarin cewar wato 'yan arewacin Najeriya suke ta so ya zo shi ba don komai wasu dai irin yadda aka ga yayi ƙoƙari, ya ba da lokacinsa, ya ba da kuɗinsa, ya ba da komai tunaninsa, ya ba da gudumawa sosai a wajen zuwan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a zango na farko da kuma zangonsa na biyu, kamar yadda muka jiyo wato Malam Nasiru El-Rufai yana faɗi a wajen taron da aka yi jiya na yaƙin neman zaɓen shi Bola Ahmed Tinubu a jihar Plateau. Menene wanda za ka iya gaya wa 'yan Najeriya, musamman 'yan arewacin Najeriya wanda suke ganin cewa akwai nasu a cikin tafiyar nan kuma su suna ganin nasu din za su iya yi? Akwai wani abun da kake ganin cewa 'yan arewacin Najeriya da ba su sani ba game da Tinubu wanda za ka iya gaya musu shi a matsayin Tinubu din, wanda watakila ba su san waye Tinubu din ba?
To, alhamdulillah, wato abin da nake so ka fahimta shine kaga yadda aka yi zaɓe wanda har ya Allah ya kai gaci ga shi ne zababben ɗan takarar shugaban jam'iyyar APC. In ka duba za ga majority, za ga 'yan arewa ne suka tsaya tsayin daka, musamman gwamnoninmu 19 ɗin suka tsaya tsayin daka suka tabbatar da ya kai gaci. Ba da wani abu ba, saboda tarihin sanin shi, shi ko shi wane ne. Ahmed Bola Tinubu ba kawai Bayarabe ba ne ba, shi mutumin Najeriya ne za a ce gaba ɗaya.
Tunanin shi ba Lagos bace ba, ba ƙasar Yarbawa bace ba. Gaba ɗaya ƙasa ce.
A gabansa.
Kuma ya kafa mutane da dama wanda a yanzu duk wannan kwanci tashi da ake a yanzu, in ka duba za ka ga da dama 'yan arewa ne suke tabbatar da cewa shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya kai ga gaci ga wani al'amari, saboda imanin da yaƙinin cewa har in Allah ya taimaka muka aka yi zaɓen 2003, in Allah ya kai mu wannan lokaci, da izinin Allah, wanda muna sa rai da izinin Allah shi ne shugaban ƙasa mai jiran gado, da izinin Allah mun tabbatar da zai kula da arewa kuma zai kula da mutanenmu, kuma dama kuma ya daɗe yana kula da mutanenmu ɗin, saboda ba a tafiya ba a fafe gora ranar tafiya. Mutumin nan in ka duba yadda ya kafa mutane, wato shekara 20 da suka wuce, bawan Allah nan ya kafa mutane ba kawai na ƙasar Yarbawa ba, har mutanenmu na arewa. To kaga zaɓen nan musamman da akwai irin waɗanda ake wasu dattijan arewa da ake magana. Zan iya kama su kamar irin su Professor Ango Abdullahi. Kaga a shekara 2019 da aka zo zaɓe, saboda akwai abubuwa waɗanda suke buƙata shi mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da suka bijiro mishi da shi, wanda ya ga bai dace da ra'ayin wannan ɗin ƙasa ba, ya yi fatali da wannan abu nasu. Daga ƙarshe saboda wannan buƙatu nasu ba su cimma burinsu ba, suka zo a kafafen yada labarai suka zo suna ta maganganun cewa kar a zaɓe shi, sai suke maganar Atiku Abubakar za a zaɓa. To inda Allah ya taimake mu, mutane kansu ya waye yanzu, domin bukatunsu ne wannan suka bujuro da shi, domin ba su samu ba suke so su brainwashing ɗin mutane, musamman masu zaɓe. To Allah ya sa mutane sun san abin da gwamnatin Muhammadu Buhari take yi, wanda an san duk da akwai abubuwa da dama duk da ake ta taɗe kafafun shi, wanda mu mun san abin da yake yi, kuma ƙasar nan ce a zuciyar shi. To shi kan shi shi Bola Ahmed Tinubu, ni ina da yaƙinin cewa in Allah da in dai Allah ya kawo mana shi, zai canza fuskar ƙasar nan, ya zamanto mun ji daɗi, zai inganta mana tattalin arzikinmu, zai inganta mana ɓangaren harkar security ɗinmu. Mu muna da yaƙinin haka. Kuma in ka duba ka gani profession ɗin shi, kowa ya san abin da ya karanta. So kuma yana ɗaya daga cikin matsalolinmu dama, harkar tattalin arzikin ƙasar nan muna da fama. Kuma wannan ba abu ne wanda kawai ya shafi Najeriya ba kawai, abu ne wanda ya shafi duniya gaba ɗaya. Duk in ka duba ga akwai matsaloli da dama, aka zo su COVID-19 ɗin nan, aka zo ga irin su rikice-rikicen nan na su Ukraine da Rasha. Kaga duk waɗannan matsaloli ne waɗanda suka shafi duniya gaba ɗaya, musamman ƙasashen da suke harkar mai ɗin nan da wadda Najeriya tana ɗaya daga ciki, wanda ana ganin a Afirka Najeriya ita ce wadda take da babban wannan ɗin tattalin arzikin ƙasa. So a yanzu ni a matsayina na ɗan Najeriya misali da nake magana a kai, ni ina da yaƙinin Bola Ahmed Tinubu insha Allahu muka zaɓe shi ba za mu yi nadama ba. Kuma zai inganta mana rayuwarmu na duk inda baka tunani. So domin mutum ne wanda ba kawai ƙasar Yarbawa ba ce ba a zuciyar shi ba, Najeriya ce gaba ɗaya. Kuma ya ɗau kowa nashi ne. Saboda ni ɗin ina da experience na haɗuwa da shi, na yadda ya riƙe mutanenmu, yadda yake tafiyar da al'amuran shi. Yanzu in ka duba kai ko yanzu akwai wani abu da ake cewa litmus test. Ko yanzu in ka duba rigingimu da za ga a duk a family, za ka gani ana yawan samun rigingimu.
Za a gani kamar uba wanda shine babba a cikin family, za a gani in rigima ta taso, daga ta tashi daga rigima nan, 'ya'yan nan nashi wajen shi za su ruga domin ya zo ya yi hisabi, ya warware mata wannan matsala.
Warware musu.
To in ka duba za ga akwai matsaloli da suke ta faru tasowa, amma mutumin nan baya jira, daga yaji za ga ya faɗa kan wannan matsalolin kuma ya warware su.
Na'am.
Yanzu kalli rigimar da ta faru mana a Kano tsakanin Murtala Sule Garo da Ado Doguwa.
Na'am. Da Ado Doguwa.
Kaga abin nan yana faruwa, ya kira Ado Doguwa, ya kira shi ya zauna, me yake faruwa, ya bi mishi duk bayani, ya nuna mishi cewa to ba inda zai je.
Cikin ƙanƙanin lokaci. Na'am.
Wanda jam'iyyar adawa ta NNPP su kansu munna suke yi, har sun fara neman shinshina shi, suna neman zawarcin shi saboda wasu 'yan kalamai da ya yi a game da su ɗan takararsu.
Ta fara zawarcinsa. Na'am.
So sai suke ganin ai kawai yana shirin koma ne.
Na'am.
Kuma ba wani abu ba ne ba, shi a siyasa dama kowa interest ɗin shi yake karewa. Kowa ya fahimci wannan.
Na'am.
Mai girma gwamnan Kano Dr.
Abdullahi Ganduje.
Abdullahi Umar Ganduje shi kan shi ya shiga cikin wannan rikici, ya zaunar da su, ya ko duk kowanne a ciki ya bashi laifin shi, wannan ya bashi laifin shi, wannan ya bashi laifin shi.
Na'am. Na'am. Aka sasanta.
Domin su shugabanni ne, kuma ka san shugabanni duk abin da suke yi magoya bayansu suna gani.
Na'am.
Musamman su waɗannan 'yan adawa, abin daman da suke jira kenan.
Na'am. To ina ganin na'am.
To kuma alhamdulillah an ɗinke wannan ɓaraka, wanda kuma shi a Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya yi play role, ya tabbatar da wannan abin.
Eh.
To duk shi ne nake so ka fahimci cewa duk matsaloli ya nuna cewa in Allah ya bashi wannan mulki, duk matsaloli da suke addaban mu a ƙasar nan, ni ina tabbatar ma insha Allah zai mana maganinta. Yana da wannan capacity din.
To wannan haka yake, muna godiya. Masu kallo, za ku gafarce mu, za mu ɗauki kira zuwa ɗaya zuwa biyu, kasancewar lokaci ya riga ya ƙare. Ma iya cewa za mu ba ku koda minti 2 zuwa 3 insha Allah rabbi, kasancewar duka duka shirin ma bai wuce minti 5 ya rage mana ba. Ga dai lambar wayan aka akwatin talabijin ɗinku, kuna iya shigowa cikin shirin kai tsaye domin bayyana naku ra'ayi, tare da fatan za a guje ma cin zarafin wani ko kuma wato mai da martani akan kiran wani ko kuma wani abu da wanda kasancewar doka ne a wajen mu, tare da fatan za mu kiyaye haka domin mu gudu tare mu kuma tsira tare. A tabbata an wato rage sauti akwatin talabijin lokacin da aka kira mu. To ga kiranmu na farko a cikin shirin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Hello, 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 assalamu alaikum.
Na'am, wa alaikum salam. A faɗaɗa daga Zaria, barka da shigowa.
Abdul Fatah, kai da bakinka, barkanku da rana.
To barkanka dai, muna godiya.
To da yake a gurguje ka ce ba lokaci kamar yadda ka faɗa, kai tsaye suna na wasu a faɗaɗa, na kira waya daga birnin Zaria a jihar Kaduna, Najeriya.
Lalle kana da daƙiƙanni 30. Na'am. To kana da sekon 30.
To a gurguje, wato da Allah ni ina ma bako ne shi wanda ke kare Bola Ahmed Tinubu tambaya.
Na'am.
Da Allah do annabi, ban sani ba a nan kasan yake zaune ko kuma a nan kasan yake zaune ba. Na ji ya ce da Allah duk maganan da za mu yi, kamar yadda ka faɗa, kar a yi cin mutunci ko mutum ya abin da ya kamata. Don girman Allah ya ji tsoron Allah. A ina ne tsaro ya samu a Najeriya? Ina Buhari ya ba da gudunmuwa a tsaro? A ina ne wani asibiti ne yake zuwa? Ni yanzu ina Zaria, akwai babban asibiti, asibitin Shika da ke Zaria. Don girman Allah ya zo ya gani. Mu ji tsoron Allah duk abin da za mu yi, kar burin wani abu ko son wani abu ya sa mu ji tsoron Allah mu ki faɗin gaskiya.
To a faɗaɗa, muna godiya da wannan tambaya taka.
Bola Tinubu duk da yi duk abin da ya mallaka, mene ya amfane ni dan arewa? Don Allah ina sai gama abu ɗaya wanda Bola
To muna godiya a faɗaɗa daga da wannan tambaya. Na'am.
Awal Abasa faɗa daga birnin Zaria, na gode. Ina da mai ke kawo abin da Bola Tinubu ya kawo arewa.
To muna godiya, ina ganin a gurguje za ka iya amsa wannan tambaya saboda lokaci. Na'am.
Eh to ai shi wannan mai magana yana da ra'ayin shi irin nashi.
Irin nashi.
A shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kowa ya san cewa shi a matsayin shugaban ƙasa akwai minista nashi da yake da shi na da na tsaro ɗin da na lafiya, wanda ba za ka yi tunanin cewa wai Muhammadu Buhari ba ne zai tafi.
Na tsaro ko na lafiya. Ya je maka wannan.
To already shi ya riga ya ɗauki
Wakilta.
ya wakilta competent person wanda zai lura da wannan ɓangare.
Wanda zai lura da wannan ɓangaren.
So Kamar yadda muka faɗa, babu system ɗin da yake perfect.
Na'am, idan na fahimce ka, kawai abun lura, abun zargi kawai su ne waɗannan wanda alhakin yake rataya yanzu, ba shugaban ƙasa ba. Shi ya riga ya nasa, ya ba su, kuma ya ba su dama.
Kuma ya ba su dama, ya ba su duk kuɗaɗen da ya kamata su yi, wanda ko a bajet gashi nan an fitowa da duk waɗannan ɓangarorin haƙoƙinsu.
To muna godiya. Ina ganin bari mu bawa shi Malam Gamawa minti 1, duk da mun ce da masu sauraro, masu kallon mu su yi haƙuri saboda lokaci. Bari mu baka minti 1 domin cewa wani abu, kasancewar mu tattare ina mu ina mu yi gaba.
To, minti 1 dai ya su talaka su lura da abubuwa masu wanda za su amfane su a zaɓe na gaba. Sannan su amkar su akwai waɗansu abubuwa da suka yi ta mana muzurai waɗanda suka cuce mutum farkon kafa ƙasar nan, ƙabilanci da kuma raba addini a cikin al'amura. A dubi wanda aka ga zai iya yi wa mutane aiki. An sha ima waɗansu suna ganin Buhari ya aiki, to akwai da yawa da suke ganin Buhari ya yi aika-aika. Saboda haka a zira idanu, a duba, a karanci abin da ya jawo mana matsala a zaɓen da muka yi shekaru 4 da 8 da suka gabata, a magance su, a kuma ga abin da ya kamata a yi.
Na'am, to kuma bari baka minti 1 kai ma.
To, abin da muke mutane su sa confident a zuciyarsu cewa in Allah yadda wannan bawan Allah shi Bola Ahmed Tinubu, in dai muka ba shi dama, in Allah yadda duk abin da yake damu, in Allah da zai warware mana shi.
To Allah ya
Domin yana da capacity na yayi wannan abu.
Na'am, to muna godiya. To masu kallon mu duka duka, wato a nan za mu dasa aya a cikin shirin, muna kuma ba ku haƙuri ga kiraye kirayen ku suna ta shigowa da sakonnin ku, muna ba ku haƙuri saboda wato rashin lokaci wanda ba za mu iya ɗaukan kiraye kirayen ko kuma mu da karanta sakonnin ku ba. Tare da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu, ku tare mu ranar Litinin idan Allah ya kai mu da misalin ƙarfe 1 domin ganin wani sabon shirin. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fattah Hassan da na shirya na kuma gabatar, sai bakin nawa a gefe guda akwai Malam Muhammad Ibrahim Gamawa, shugaban kamfanin ta jaridar ta Dillaliya, mai sharhi akan al'amuran da kullum da kuma fashin baki a kan siyasa, sai kuma wato Shamsuddin Sani Husaini wanda yake mamba ne a kwamitin yaƙin neman zaɓen wato dan takarar jam'iyyar APC Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Sai abokan aikin da suka taya ne shirin ya zo muku, akwai Emino da ya tace mana shirin, sai kuma Mr. Suleiman Hassan da ya yi lura mana da kyamara, sai kuma wato shi Terry da zai naɗa mana shirin a faifai. Da fatan za mu wuce cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.